Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lale da maraba da sake haɗuwa da juna a wannan shiri mai albarka wanda tashar Africa TV 3 take gabatarwa akan layya da hukunce-hukuncenta. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. A darasin da ya gabata, idan 'yan uwa suna biye da mu, muna bayani ne akan sharuɗɗan layya, wanda nukutar da muka tsaya a magana a kanta shine layya yana daga cikin sharuɗɗanta shine ya zamanto an yi ta a lokacin da shari'a ta iyakance, wanda lokacin muka ce yana farawa ne daga hantsin ranar Idi bayan salkowa daga idin babbar sallah, kuma yana ƙarewa ne a yini na 13, akhiru ayyamit tashriq, a yini na 13 na kwanakin tashriqi, wanda hakan yake nuna layya tana da yini guda huɗu: yinin ranar babbar sallah, wanda shine ranar 10 ga wata, da yinin ranar 11 ga sallah, wanda shine yinin farko na ayyamu tashriq, da yinin ranar 12 ga wata, wanda shine yini na biyu na ayyamu tashriq, da kuma yini na uku, wato ranar 13 ga wata, wanda shine yini na ƙarshe a cikin ayyamu tashriq. Idan mutum bai yi layya a cikin wannan yininnika ba, to ya tabbata cewa ba layya yayi ba. Yana daga cikin sharuɗan yin layya ya zamanto ɗan adam ya yi layya da abin da ya mallaka. Abin da ya mallaka, ba wai abu na wani ba. Saboda haka duk wanda ya je ya sata, ya ɗauko ragon wani ko ya ƙwato son wani, ya zo ya yanka ya ce ya yi layya, bai yi layya ba. Ko wanda ya je ya sato kuɗin al'umma, ya zo ya siyi dabbar layya da waɗannan kuɗi na sata, to bai yi layya ba, domin bai yi da abin da ya mallaka ba. Layya ana yin ta ne domin a samu kusanci da Ubangiji mai girma ɗaukaka. Kuma duk abin da Allah yake so a bauta masa da shi, yana so a bauta masa ne da tsarkakakken abu. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lallai Allah jalla wa'ala mai tsarki ne, kuma baya karɓar kowane aiki sai tsarkakakke. Haka kuma baya karɓar aiki daga wajen kowa sai wanda ya zamanto tsarkakakke mai kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ku sani cewa lallai Ubangiji mai girma ɗaukaka yana karɓa ne daga wajen masu kiyaye dokokinsa. Wannan sai ya nuna cewa layya ba a takura kai domin a yi ta. Layya ba a takura kai domin a yi ta. Ana yin ta ne gwargwadon iko da dama, kamar yadda hadisin Turmizi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda yake da iko, yake da dama, yake da yalwar yin layya bai yi ba, to fala yaqribanna musallana, kada ya kusanci wurin sallar idinmu. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya irbatin wannan magana tasa da kalmar si'a, ya ce wanda yake da iko da dama. Saboda haka in baka da iko da dama, ba buƙatar sai ka matsanta wa kanka, ba buƙatar sai ka takura wa kanka, ba buƙatar sai ka je ka ci bashi. Galibi waɗanda suke takura wa kansu su ce sai sun yi ibadar layya, za ka ga ba wai ainihin niyyar takura shine don su samu kusanci ga Allah ba. A'a, wasu za ka ga galibi suna yin haka ne don fita kunyar mutane, ko fita kunyar iyali, ko a ce saboda kada yara su jiyo ƙanshi a maƙota. Saboda haka tsaya je duk buge-bugen da zai yi, duk hauma haumar da zai yi, duk halak, duk jagwal ɗin da zai ɗauko, ya ce ya ɗauko ta ya zo ya layya. Wannan kuma kuskure ne. Sannan abu na biyu, abu na gaba shine niyya. Ya zamanto ɗan adam zai yanka dabban layyarsa ne da kyakkyawar niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin mashahurin hadisin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da su a cikin littafinsu na sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ku sani cewa kowane aiki ana yin sa ne da niyya, kuma akwai wanda yake kyautata niyyarsa, Akwai wanda baya kyautata niyyarsa, akwai wanda yake da kyakkyawar niyya, akwai wanda yake da mummunar niyya. To kaga duk wanda kaga Ubangiji Jalla wa'ala ya karɓa aikinsa, to yayi ne da kyakkyawan niyya. Ayoyi da dama sun yi kira akan kyautata niyya lokacin yin ibada ta layya. Ayar da ke cikin Suratul Kautsar, Ubangiji ta'ala ya ce fasalli li rabbika wanhar, kuma kai sallah li rabbika saboda Ubangijinka, ma'ana ka yi ta dan Allah, wanhar, haka kuma ka yanka abin layyarka shi ma saboda Allah, ka yi shi da ikhlasi dan Allah. To kaga wannan yake nuna cewa wajibi ne a kyautata niyya a lokacin yin layya. Haka kuma a wata ayar da ke cikin Suratul An'am, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wa duniya, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yanka dabbar layyata ko ta hadaya, wa mamatiya da rayuwata, wa mahyaya da rayuwata, wa mamatiya da mutuwata, lillahi rabbil alamin. Duk wannan na Allah ne ubangijin talikai, la sharika lahu, bana haɗa kowa da Ubangiji ta'ala a cikin waɗannan abubuwa. Ma'ana bana haɗa kowa da Allah a cikin sallah, bana haɗa kowa da Allah a cikin ibadar layya, tun daga niyya har zuwa aiki. Ban kuma yadda akwai wanda ya isa ya bani rayuwa ba in ba Allah ba. Ban kuma amince akwai wanda ya isa ya ƙarar da rayuwata ba in ba Ubangiji mai girma ɗaukaka ba, domin shine huwal muhyi, domin Allah shine mai rayuwa kuma shine al-mumit, shine wanda yake kashewa. To kaga wannan aya ma tana kiran mu zuwa ga kyautata niyya a cikin wannan gagarumar ibada ta layya, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ya nuna wa duniya ana yin ta ne don Allah, kuma ba a haɗa bautar Allah da kowa a cikinta. Shi yasa a ƙarshen ayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Da wannan aka umarce ni in yi ibada, da wannan aka umarce ni in rayu, da kuma wannan aka umarce ni in kiran mutane a kai, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi. To a cikin wannan gabar za mu jan hankali zuwa ga mutanen da ko sun sani ko ba su sani ba suke lalata niyyarsu. Kaji mutum yana cewa a ai dole in nemo kuɗi in yanka abin layya dan yara. A'a, ba dan yara ake yanka abin layya ba. In ka yanka abin layya dan yara baka da lada. Ana yanka abin layya ne dan Allah, ba wai dan ka samu farin cikin yaranka ko dan kakka bakanta wa yaranka dan baka yi ba. A'a, ana yi ne dan Allah, dan a samu kusanci da Allah, a aikin da Allah zai gani ya yaba. A babin tauhidi cewa za ka yanka dan yara, wannan kalma ce wacce take mai hatsari. Da haka ya 'yan uwa mu kiyaye ta, mu kula da ita, mu kula da niyyar mu a lokacin da za mu yi wannan ibada mai albarka, ibada ta layya. Mu yi ta saboda Allah, mu nemi ladan Ubangiji mai girma ɗaukaka akan wannan ibada mai albarka. Gaba ta gaba ta magana, za mu yi magana ne akan a su wane ne layya take kansu. Shin kowa Allah ya ɗora masa layya, ko kuma akwai waɗanda Ubangiji ta'ala bai ɗora masu layya ba? Daga cikin waɗanda layya take kansu, Malikiya sun tafi da su da Hanafiya sun tafi akan cewa layya dai na farko mu fahimci cewa ba wajibi ba ce ba, sunna ce mu'akkada. Haka jumhurin malamai suka tafi akai. To tunda an yarda da cewa sunna ce mu'akkada, to akan suwa wannan sunnar tafi cancanta su kiyaye ta, su wane ne kuma waɗanda wato ainihin ba dole ba ne, ba ta zame musu dole ba? Na farko shine al-islam. Layya tana inganta ne akan mutumin da yake musulmi. Duk mutumin da yake ba musulmi ba, ba wajibi ba ne ba, ba a ɗora masa dole sai ya yi layya ba. Saboda haka tana magana, tana wajaba ne akan musulmi. Abu na biyu, albulughu wal aqal, ya zamanto wanda zai layya baligi ne kuma yana da hankali. Saboda haka ƙaramin yaro ba a ce dole sai ya yi layya ba. Haka kuma mutumin da Allah ya jarraba da larura ta taɓin ƙwaƙwalwa, shi ma wannan Layya ba wajibi ne a kansa ba. Duk da dai wasu daga cikin malaman Malikiya da wato ainihin Hanabila suna ganin cewar babu laifi dan an yi wa yaro ƙarami layya. Haka kuma babu laifi dan an yi wa wanda yake da larura ta taɓin hankali layya, ɗauka a cikin dukiyarsa in yana da dukiya a yi masa layya. Haka ƙaramin yaro in yana da dukiya, waliyinsa wanda yake riƙonsa ko maraya ne wanda yake riƙonsa ko shugabansa, babu laifi dan ya masa layya. Amma dai ta fi wato ainihin tabbata akan wanda yake mai, wato ainihin wanda yake yaro, wanda yake babba mai hankali baligi. A wannan gabar za mu dakata saboda lokaci. Insha Allahu ta'ala harka ta gaba za mu ƙarƙare magana akan wato ainihin hukunce-hukuncen layya. Muna roƙon Allah ta'ala ka karɓa daga gare mu, Ubangiji ta'ala ka yafe mana abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.